Suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba. Wa ya dace, wa ya samu, wani ba.
Umar Hashim, sabon mai riƙon ƙwaryar babbar kujerar babbar ma'aikata ta mai girma Matawalle.
Hajiya Nafisa, wacce ta zama korarriya daga babban ma'aikatar mai girma Matawalle.
Wallahi sai na ga bayanka.
In dai ban rabu da gaskiya da riƙon amanar da suka kawo ni nan wurin ba, to lallai za ki ci gaba da wulaƙanta. Ya hayyu ya qayyimu bi rahmatika nastaghiisu.
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Raina ya matuƙar ɓacewa. San ban ji daɗin ɗora Umar Hashim akan wannan kujerar ba. Me yasa mai girma Matawalle zai kwaye mana baya? Ke ya kamata a ɗora ki a wannan kujera domin ke jininsa ce.
Shi ma Umar Hashim jinin mai girma Matawalle ne.
Kika ce shi ma jinin Matawalle ne?
Tabbas Umar Hashim jinin mai girma Matawalle ne. Mutum mai gaskiya da amana shi ya kamata ya zama jinin mai girma Matawalle, ta yadda zai gaji suna da kuma ɗabi'un girma irin nasa. Kuma Umar Hashim ya daidai da irin wannan ɗabi'u. Irin wannan jinin shine jinin Matawalle, ba wai ina nufin ko mun haɗa wata nasaba da shi bane.
Idan zaki magana irin wannan, ki ringa tafiya direct akan manufar da kike nufi. Idan kina azanci irin wannan, ba za a fuskance ki da wuri ba.
Matsayinki da muƙaminki ya wuce idan za a yi magana da ke a yi ta kai tsaye. Amma menene matsalarki idan an ce Umar Hashim shine zai zama jinin Matawalle?
Sam sam ba ni da wata matsala da haka. Amma zan so a ce wanda zai zo a matsayin shi na jinin Matawalle fari ne tas kamar ke inda kike kyakkyawa da gayu. Da kuma wanda ya iya sanyaya kaya su dace da shi kamar yadda kike, shi ya kamata ya zo a matsayin shi na Aliyu.
Ita kuma momi fatanta kullum shine wanda ya iya jan ayar Alkur'ani ya kuma iya fassarawa. Mai gaskiya da kuma riƙon amana, kuma Umar Hashim ya haɗa dukkanin wannan.
Shi ma Aliyu mu zai zo a haka tunda an ce a gidan malamai ya tashi.
Allah ya sa.
Wa ya dace, wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita in zarzo duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkai.
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Kina tunani?
Gaskiya ne.
Me yasa ki ɓata tunaninki akan abin da ba shi da fa'ida?
Lallai na ji matuƙar tausayin ta ya kama ni. Ina tunanin idan a ce ni ce a cikin wannan halin, to yaya zan kasance?
Duk abin da ya same ta, ita ce ta janyo wa kanta. Na so na fahimtar da ita gaskiya, amma kuma sai ta fara faɗa da ni. Da yiwuwa kin tuna hakan? Duk da dai ban sani ba ko kunnuwanki sun riski faɗan da mu.
Daman wannan yanayin da na ganku dalilin da ya sa kenan?
Tun lokacin da na ce ki fara binta ma'aikata, ta fara gaba da ni. A tunaninta cewa idan kika fara zuwa babban ma'aikata, kwaɗayin aikin a jikinta zai shige ki. Ita kuma ba ta so ki zame mata kishiya a cikin dukiyar Matawalle. Ita kuma babban abin da ya fi ɗaga mata hankali kenan. Tun da ta ji labarin cewa an ga Aliyu, tana da yaƙinin cewa idan ya zo duk wani harkoki zai koma gare shi. Hakan ya sa ta so sai ta mallaki babban ma'aikata ko ta wani irin hannu.
Rewa ya dace wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita in zarzo duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba. Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba.
Iro, menene matsalar ne?
Wallahi ranke daɗe, ban san ko me ba wallahi. Ni ma dai kawai na ji ta mutu, amma tsayan ɗaga bonnet ɗin in ji in duba in gani.
Izar suna faruwa akasi da mabu.
Matuƙar shashanci ne kawo wannan matsalar.
Shi fa ƙarfen nasara haka yake. In ka ajiye shi lafiya da ka zo za ka hau sai ya ba da.
Shi so ba zai ɓoye ba. Rewa ya dace wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita in zarzo duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba.
Ranke daɗe, motar nan fa ta ƙi fa, ba tashi za ta yi ba, sai an kira makaniki.
To shikenan, saman mana abun hawa mu mu tafi gida, in ya so kai idan aka gyara sai ka biyo mu da mota.
Haba ranke daɗe, matar mai girma Matawalla guda da yarsa in bari su hau mashin? Haba ranke daɗe, in ni haka ai ba wa kaina adalci ba. Ranke daɗe, ku yi haƙuri lokaci ƙalilan yanzu zan kira mai gyara a zo a gyara sai mu tafi. Ku yi mun uzuri da yanzu yanzu na ayi haƙuri.
To mu kuma sai mu ta zama a cikin mota har sai mai gyara ya zo kafin mu tafi.
Abuwa ranke daɗe. Amma ga yawwa ga wani jon ranke daɗe. Me zai hana ku ɗan zauna kafin mai gyaran ya ƙaraso?
Kike gani?
In babu damuwa gare ki, ni ma babu.
Shikenan, mu je.
Yawwa.
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba. Wa ya dace, wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita Izzar So duk kaiminta kuma ba ta.
Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Malaminu. Ira ne direban gidan Matawalle.
A, Ira, na gane ka mana.
In ba shi zai yi ba, iza ba.
Wallahi muna cikin tafiya kawai sai mota ta samu matsala ta tsaya cak. Muna tare da Sajiya Sara ne zan kai su gida. Yanzu dai muna buƙatar taimakon gaggawa ne, Malami, da Allah.
Subhanallahi, me kake tunanin ya faru da motar?
Wallahi ban sani ba, nayi nayi dai ta tashi ta ki tashi.
To shikenan, yanzu abin da za mu yanzu dai kaga aiki nake, amma zan turo maka wani yaro na. Zai gyara ta yanzu yanzu insha Allah. Zan bashi lambar ka, in ya so sai ka gaya masa a daidai ina kuke.
To, da Allah Malami dai ka hanzarta, ka san muna tare da manya ne.
Ok to, kar ka samu damuwa, gashi nan zuwa yanzu yanzu insha Allah.
To shikenan, nagode Malami.
Ga bugo iska.
Ok, je ka daura ta.
Suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin.
Ranke daɗe, ga mai gyaran nan zuwa, yayin je daga waje wajen mota.
To shikenan Iro, da Allah ku yi anzari, kaga dai yamma yayi sosai.
Ranke daɗe, kake da mun Allah da a gida za ku yi sallar magariba. Insha Allah.
Wa ya dace, wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita Izzar So duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban iza in ba shi zai tilasirin ya yi sosuwa.
Lamba ta yabawa aka bar mana ƙarshen zance.
Alhikima.
Alhikima ta zo, nasarar mu ake ta kwatance.
Alhikima.
Ba yaban kai ne ba, ɓangaren haraka ta itace.
Alhikima.
Mu ne jigonta, ta tabbata Alhikima Medicine.
Nasara ta samu, santa ta mu Alhikima ce. Duniya ta yarda an gamsu da Alhikima Medicine.
Lallai a daɗe ana yi sai gaskiya. Wannan yasa za ku ji mu yau kuma ku ji mu gobe ma da izinin Allah.
Ina masu fama da lalurorin da suke hana musu haihuwa? To wannan cibiya ta Alhikima mun kirkiro magani na musamman akan matsalolin sanyi da matsalolin istimna'i. Wannan larurori ne guda biyu wanda suna kashe ƙwayoyin halitta, namiji ne ko kuma mace ne wanda kake fama da larura ta rashin haihuwa ko kuma larura ta wajen saduwa da iyali, ɓangaren mace ko kuma ɓangaren namiji. Muna da magani mai kyau na ruwa mai sauƙin amfani ko kuma sauƙin sha, wanda lokacin da kake amfani da shi zaka ɗauka ma lemo kake sha, amma magani ne wanda zai ma waraka cikin sauƙi da kuma yardar Ubangiji. Alhikima tana alfahari da al'ummar duniya, kuma muna aika maganinmu a faɗin duniya baki ɗaya. Ana samun mu ne kawai a lambar wayanmu ko kuma inda ofishoshinmu suke. Ba ma yawo da maganinmu a mota ko kuma a biro. Muna fatan Allah ya taimake mu gabaki ɗaya akan manufofinmu na alkhairi. Muna godiya.
Muna ƙoƙarin cika alƙawari da duk mutumin da ya ƙulla alaƙa da mu. Muna godiya a gare ku al'ummar duniya gaba ɗaya.
Ema tara su farko ya jarta kowa. Ema ba ku da tamkanan Shi. Mai AC kina da sanyi. Ga sharjar cikin takai cashi. Motar ba kamar ta gundaɗi. Direbobin ku ga suna nutsarci ba damuwa. Ai an ba su horo ba su kasada da rayuwa. Lallaba mota a sannu sai Ema Transfer. A je lafiya a dawo da yardar Rabbana.
Ema Transport Voyageur kuke zamani a cikin harkar balaguro Nijar kun fi kowa.
Ku ne lamba ɗaya fage na fita.
Wannan sai Ema.
Cotonou fara ku jama'a.
Sun ce sai Ema.
Malanville, Lome, Jamma.
An yaba ma Ema.
Accra, Abuja, Lagos sun ce sai Ema. Nijar ma kuna da fasinja gari gari. Tun daga nan Niyamai har a garin Maradi. Tun daga nan Niyamai mu dosa mai Zandar. Ema a wajen tafiya ta fi tsara.
Ema Transport Voyageur kuke zamani a cikin harkar balaguro Nijar kun fi kowa.
A cikin harkar balaguro Nijar kun fi kowa.
Ema Transfer Voyager, kwanciyar hankali da nishaɗi a fannin balaguro.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Abdullahi Yunus daga babban cibiyar maganin musulunci na Kashful Alil. Muna ba da maganin rashin kuzari ga ma'aurata, saurin inzali da rashin ƙarfi tare da ƙanƙancewar mazakuta. Ina masu fama da matsalar istimna'i waɗanda suke biya wa kansu buƙata. Hakan yana hana haihuwa tare da haifar da matsaloli masu yawan gaske. Ina waɗanda lamarin kasuwancinsu ko rayuwarsu ta taɓarɓare ɓangaren iska, sihiri, sammu, ku tuntuɓi cibiyar Kashful Alil. Ina masu fama da matsalar ciwon koda ko kuma ciwon hanta tare da matsalar diabetes, ciwon siga, tare da kuma matsala ta basir mai tsiro da kuma cuta mai karya garkuwan jiki. Ga duk masu fama da waɗannan cututtuka, ku tuntuɓe mu a cibiyarmu na Kashful Alil. Za ku same mu a Maiduguri, babban layi, gefen masallacin Yarobawa, saman Bene. A jihar Kano muna ƙarshen titin Zuro kusa da Outpost Police Station cikin tsohuwar tasha. A birnin tarayya Abuja za ku same mu a Kuje P&D Plaza, Tifa Garage, ko kuma ku tuntuɓe mu a jihar Gombe, Gadon Malala Bureau cikin Ummi Plaza. A jamhuriyar Nijar za ku same mu a babban kasuwan Maraɗi, kwanan gidan fata, tsohuwar likitan Maka, Grand Marché de Maraɗi. Sannan muna iya tura magungunanmu a duk inda kuke a faɗin duniya. Kashful Alil muna maraba da ku, to sai kun zo.
Marasa lafiyan a fita da su Turai, wasu a yi da su ƙasashen Larabawa, a tafi neman magunguna. Wata cutar ma a yi aune-aune, a yi gwaje-gwaje, amma ba a gane irin asalin cutar. Kuma da izinin Allah idan aka zo nan wajen Malam Abubakar Bilhaki, yana dubawa zai ce kaza da kaza da kaza da kaza za a yi. In an yi kuma da izinin Allah magana ta ƙare.
Duk abin da ake buƙata daga wajena a cikin garin Makka zuwa Madina zuwa ainihin Ta'if zuwa Riyadh har ko'ina za a samu hajiya da 'yar uwarta.
Ranar Asabar da ranar Lahadi muna cikin garin Duhuwar Kura, ƙaramar hukumar Katagum, jihar Bauchi, Najeriya. Ranar Litinin da kuma ranar Talata muna cikin garin Kakori Mai Kasuwa, ƙaramar hukumar Guru, jihar Yobe, Najeriya, nan kusa da Birnewa. Ranar Laraba da kuma ranar Alhamis da kuma ranar Juma'a muna cikin garin Kano, Tsamiya Babba, daidai Zawiya, kusa da masallacin Idi. Allah, duk wanda izuwa kan bukatarsa kusa ko nesa, Allah ka share masa hawayensa, Allah ka biya masa buƙata albarkacin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Da izinin Allahu a wannan watan na February zan zo Gombe ni da kaina in Allah ya yarda. Sakamakon ƙorafi na al'umma da suke ta maganganu ɓata gari suna yawo da sunana Bilhaƙi, to ba ni ba ne. Ina tafe idan Allah ya yarda. Ranar Asabar da ranar Lahadi na ƙarshen wata na February zan yi aiki bypass daidai asibitin Ishaya da izinin Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu, barkanmu da warhaka. Farko ni ne Malam Tasi'u mai maganin aljannu na Maraɗi wanda aka sani da ɗan gado. Wanda ni haka aljannu gadonta ne a wajen babana. Ni ba ɗan shige ba ne.
Kamar yadda mutane suka sani, ina gudanar da aiki na, haka ne lamarin yake. Kun san shaitani kala-kala ne. Akwai na ije, akwai na gamu, kuma akwai na gado. Akwai kuma aljani wanda ake ce da shi namijin dare, mai hana ɗaya mata arme, wanda za a gani yawanci bai bar mace ta yi arme kwata-kwata. Wani kuma zai bar ta ta yi arma, amma bai bari ta haihu. Shi kuma wani za ka gani an yi arman kuma tana haihuwa, amma kuma zaman lafiya bai samu tsakaninta da mijinta, za ga suna ta yawan samun saɓani. Eh, haka ne lamarin yake. Sannan akwai aljani wanda yake ɓata mutum dukkan lamuran shi. Za a gani mutum bai samun ci gaba. Wani ɗan kasuwa ne, yana kasuwanci, sai ya gani kamar kasuwancin zai tafi, amma kuma sai ga ya baya. Wani shi kuma ɗan makaranta ne, ya yi karatu ya gama, amma kuma aiki sai ga ya ƙi samuwa. Matuƙar yana da wannan iska. To da izinin Allah, ni duk inda kake a faɗin duniya, in dai ka samu lamba ta, kai tsaye ne zan raba ka da shi da izinin Allah. Haka ne lamarin yake. Sannan kuma ni yanda aiki na yake, kun san aljani akwai cututtukan da yake zuwa mutum a jiki, wani kuma wasu ajiya ne ake masu cikin jiki. To yanda lamarin yake, kamun in kama shi, ni sai na sa duka kayan da ya sa cikin jikin mutum ya tattare shi, sannan in ba shi musulunci kuma in kora shi da izinin Allah ya barka abada. Sannan ni inda aiki na sha bamban da saura, kamar misali a ce ya zuba ma cuta, kana jin ciwo a jikinka, duk inda kake, ko ta waya ko a fili, zan ce ka sa hannu ka riƙe wurin. In ka riƙe wurin, kamun ka saki ne za ka ji wurin ya bar ciwo nan take. Eh, haka ne lamarin yake. Mutane sun san yadda lamarin yake. Idan ana son gani na a Maraɗi, to a ɗan tsoho ne za ku zo masallacin Jingile, ko ta gabas da an zo nan a tambaya da Malam Tasi.
A duk lokacin da jama'a ta tumbatsa, sahihin ilimi shine gatanta. Al-Istiqama, sabuwar jami'a mai zaman kanta ta farko. Duniyar ilimi ce da aka samar da ita a garin Sumaila domin haɓaka ilimi a arewacin Najeriya. Digiri na ɗaya da na biyu a tsangayin kimiyya, kiwon lafiya da halayyar ɗan adam a ƙarƙashin kulawar ƙwararrun malamai. Kyakkyawan yanayi da isassun kayan aiki da suka dace da karatun jami'a za su ba ku damar gudanar da bincike da nazari domin sauƙaƙa karatu. Domin ƙarin bayani a tuntuɓi adireshin yanar gizo a ausu.edu.ng ko a lambobin waya. Jami'ar Al-Istiqama, ilimi da nagarta.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Fata na garin Lamiri, haziki, fasihi kuma ɗan baiwa, Malam Abdurrazaku mai riƙiya da ikon Allah. Ina masu iskoki ko waɗanda aka yi musu sihiri? To kuma tso kusa ku ji kakarku ta yanke saƙa. Ina masu fama da ciwo wanda ya shafi bugun iskokai ko ciwo wanda ba a san maganinsa ba? Albishirinku mutanen duniya, Allah sai da ya saukar da magani sannan ya samar da cuta. To ga uban aljannu kuma kakan aljannu, Malam Abdulrazak mai takama da ayoyin Allah, zai warkar da ku. Kuma daɗin daɗin shine ku tsaya a duk inda kuke, ku kira shi, ku masa bayani. Nan take a kira iskokin kuma a warware matsalolin da ikon Allah. Kun san menene sirrin? Ku tuntuɓe shi akan lambobi kamar haka: 96732159, ko akan lambar shi 91575897, ko kuma akan lambar shi 94671060. Sai kun zo.
Albishirinku al'ummar duniya, shahararriyar cibiyar Sha'aban ta zo muku da ingantattun magunguna da babban tanadi da taiwa ma'aurata. Ta yi muku tanadin ingantattun magunguna domin lafiyarku, lafiya babu mai fushi da ke. Domin haka nake muku albishir da magungunan da ya shafi maza ko mata, kamar matsalar masturbation, wato istimana'i, wasa da al'aura, biya wa kai buƙata. Hakan yakan janyo mutuwa ga ɗa namiji, ya kasa biya wa iyalinsa buƙata, da rashin haihuwa, sanyin mara, da saurin inzali, kankancewar gaba, da sauran cututtuka da suka addabe mu kamar haka: ciwon koda, hawan jini, diabetes, da duk sauran manyan cututtuka da ƙananan su wa'inda lokaci ba zai iya bamu damar bayyana muku su ba. Magunguna kala biyar muke bayarwa game da irin waɗannan matsaloli, kuma ana samun.
Waraka da yardar Allah. Mun baiwa dubbannin al'umma sun yaba da aikin maganin. Shahararriyar cibiyar nan ta bada maganin gargajiya wato Sha'aban ta muku tanadin magunguna cikin sauƙi da rahusa da rangwame, suna haba-haba da duk wanda ya zo neman taimako. Ina ƙara sanar da ku shahararriyar cibiyar nan wato Sha'aban tana cikin jihar Borno State. Muna tura maganinmu zuwa ko'ina a faɗin duniya.
Ga adireshinmu kamar haka: Borno State Tailoring and Fashion Plaza, Mafoni, opposite Kanem Hospital, saman Beni, shago mai namba 8. Za ku iya tuntubar mu a waɗannan nambobi kamar haka. Ko kuma ku tuntuɓe mu ta layin WhatsApp kai tsaye. Cibiyar Sha'aban
tana maraba da kowa.
Alhayat Isa Amar Company Enterprises, kyale-kyale kayan ado ne.
Salamu alaikum.
Ya Rasulallahi.
Annabi Muhammadu
sallallahu alaihi wasallam.
Enterprises.
Hasken rana, hasken wata ba za su kai hasken ka ba ya annabin Allah.
Wannan haka yake Karima, amma me ya dalilin daga shigowa shago na kin shiga cikin jazaba?
Yacce na ga gwalagwale na kece raini da kuma burgewa. Kuma abin alfaharin ma wai a cikin ƙasar mu.
Ai ya kamata a ce dukkanin ɗan Najeriya da yake kishin ƙasar sai ya alfahari da wannan shago, saboda shago ne da ya yanke mana tafiye-tafiye gurin zuwa saro gwalagwalan mu.
Wannan haka yake, faɗi ka ƙara faɗa. Nesa ce ta zo mana kusa.
Gaskiya ka.
Da a ce mu kashe 'yan kuɗaɗen mu sai mun hau jirgi don siyan gwalagwalai. Sai gashi a cikin garinmu a sauwaƙe. Kuma irin kalolin da ke so, designers designers, sai wanda ranke yake so.
Muna da zufin, muna ba da shi a farashi mai sauƙi.
Dubai Gold ₦33,000 by gram.
Sannan muna da Romania, shi ma muna ba da shi a farashi mai sauƙi.
English Gold ₦30,000 by gram.
Wannan shine Artist Gold, shi ma muna ba da shi a farashi mai sauƙi.
Silver waton azurfa ₦1,200 by gram. Zircon ke ₦35,000 cikin sauƙin farashi.
Sannan kada ku manta samari iri na 'yan gayu, 'yan kwalliya, kada ku manta akwai agoguna masu kyau, akwai na gold, akwai na fashion wanda duk ake buƙata.
Muna canjin gold to gold, wato gold ya koma gold. Ku kawo tsoho mu canja muku ya koma sabo.
Sannan muna bada gold a bamu dollar, muna bada gold a bamu sefa, muna bada gold a bamu euro, sannan muna bada gold a bamu pound sterling.
Ana samun wayannan kayayyakin a Kure Ultra Modern Market
ke cikin garin Minna, Bahago Line, shago mai lamba 10.
Niger State,
Alhaji Hayatu Isa Amar Enterprises. Za ku yi tuntuɓar mu akan lamba mai haka: 08033702845.
Sai kun zo, kar ku sake a barku a baya.
Mun gode.
Alhayat Isa Amar Enterprises, kasuwar gwalagwalai masu kyau da kawa.
Muna kira ga al'umma masu kallon mu da kai da ke da ku, ku yi ƙoƙari ku zo.
MA ɗan canji.
Idan baka san gari ba to saurari daka. MA ɗan canji Nigeria Limited shine katafaren kamfani ɗaya tamkar da dubu na sayar da atamfofi, leshina, shaddoji, gezna, yadika da dukkanin nau'ikan sutura da za ku suturce jikinku cikin aminci, jin daɗi da kwanciyar hankali da karamci. MA ɗan canji Nigeria Limited na nan a lamba 80 titin IBB bayan Sani Abacha Stadium da ke Kano, sai kuma reshenmu da ke lamba 15 layin 'yan nono gidan Agwal mai ɗan kwali a saman Bene, kantin Kwari a birnin Kano. Za a iya kiran mu a 09021111744 da kuma 09136365351 don tattaunawa da mu da kuma ganin samfuran da muke da su a manhajar WhatsApp, ta yadda bayan kun zaɓa kun kuma darje mu kuma mu aiko muku da su har inda kuke a cikin ƙanƙanin lokaci. MA ɗan canji Nigeria Limited, idan ana dara fidda uwa ake.
Kai Shamsu.
Sai uga.
Ina Aliyu yake ne?
Yana ciki suna wa shi da Solari.
What kuma a daidai wannan lokacin?
Wannan haka yake.
Je ka kira min shi.
Oga afuwa. Wallahi ba ma magana da shi.
Kai, kana hauka ne? Ka ce baka magana da ɗan uwanka musulmi kuma abokin aikinka? Shin ka san abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa akan waɗanda suke gaba da juna? To muddin kuka mutu kuna yi, wuta za ku shiga.
Ka sani uga, haka kawai ba zan yi gaba da shi ba.
To mene ya haɗa ku?
Wasu mutane ne suka kawo gyaran mota. Ya dage akan cewar sai ya haɗa baki da ni an yi cuta. Ni kuma na nuna masa ba haka ba, haramun ne, ba zan yi ba. Shikenan ya buɗe baki ya riƙa zagin iyayena. Ya ce ma daga ranar kada in ƙara masa magana. Shine dalili.
To kai daidai da baka yadda an haɗa baki da kai an cuci wani ba. Amma abin da nake so da kai, ka dinga yi masa magana. In bai maka ba, kai ka fita hakkinsa.
Wa ya dace wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita Izzar So duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba. Iza ba ta sanya biyayya.
Ina yake?
Shi wa kenan?
Shi wannan macucin da ka haɗa ni da shi yana ina?
Haba Hajiya Sadiya, ki haƙuri ki gaya min me yake faruwa.
Malam Aminu, ba zan iya magana da kai ba yanzu sai na gan shi, kuma sai na sa an kama shi.
Dan Allah Sadiya, ki haƙuri ki gaya min abin da yake faruwa. In dai ina da kima a idonki.
Ya yanka min kuɗi da yawa akan cewa zai siya sababbin abubuwan da suka lalace a motata. Na san kuɗin da ya faɗa ya fi kuɗin kayan, ninka min su yayi. Amma don buƙatata ta biya haka na zare na bashi. Shi ne don rashin mutunci zai mayar min da su ya mun coge? Ka san hakan me ya ja min?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah ku yi haƙuri. Ban minti kaɗan. Aliyu! Aliyu!
Kai, an samu matsala fa.
Lafiya? Me ya faru ne? Aliyu kenan. Ai dama na faɗa ma wallahi sai ta dawo.
Malam, ana kiranka ka tsaya kana kallon mutane. Ko ba za ka zo ba ne? Salamu alaikum Iro. Iro, dan Allah ka yi haƙuri. Gashi nan zuwa.
To ai har yanzu bai kira ni ba.
Dan Allah ka sake haƙuri. Gashi nan zai kira ka yanzu insha Allah.
Malam Aminu. Matan mai girma Matawalle da ɗiyarsa suna nan a zaune a gefen titi ba.
Ba matsala, zai kira ka yanzu.
To shikenan. Ina jira.
Malam, ka yi wa wannan lissafi cewar za ka canza mata abubuwan da suka lalace a cikin motarta. Bayan ta baka kuɗin sai ka mayan mata da su.
Ki yawo wani gyara kika sani da zaki ce an mayar miki da tsofaffin?
Ko da ban san gyara ba, amma ai oganka ya sani ko? Malam Aminu, ka sa shi ya buɗe maka ka gansu.
Ke 'yan mata, kwance injin mota fa ba abu ba ne mai sauƙi ba.
Amma ai abu ne mai sauƙi da ka cuce ni ba?
Ke, kada ki ƙara cewa na cuce ki.
Na faɗa ka cuce ni ɗin, kuma wallahi tallahi idan baka sauya min ba sai na nuna maka cewa kai ƙaramin.
Dakata Sadiya. Ke fa mai hankali ce, shi kuma mahaukaci ne.
Gaskiya ni ogani a daina ce min mahaukaci, kar ka sa ni yarinyar tare na ni.
Kai da Allah rufe mana baki. Sha sha sha. Na san za ka aikata haka. To wallahi ba za ka ji in gaya maka. Muddin baka canza halinka ba, to wallahi za ka rasa mutuncinka da kimarka. Waye ka taɓa ganin ya bi wannan hanyar taka ya gama lafiya? Ai wannan cin amana ne, mutum ya kawo maka gyara, kai kuma ka ha'ince shi. To wallahi duk wanda ka zalunta a cikin wannan duniyar, matuƙar bai yafe maka ba, ko kuma kai baka biya shi ba, to wallahi da kai da shi sai Ubangiji ya tsayar da ku ranar gobe alkiyama.
Kuma kai ka san abin da zai biyo baya a wannan ranar.
Wuta za a kai almuri kawai.
Ke, kada ki sake zagi na, zan ci miki mutunci a nan wallahi.
Idan ka fasa.
Amma dai ai oga, kana jin magana da take gaya mu, ai ba magana mai daɗi take gaya mu ba.
To waye ya ja? Idan baka cuce ta ba za ta gaya maka haka ne? Sadiya, ki yi haƙuri don Allah. Yanzu da izinin Allah zan sa a kwance a canza miki komai ya daidaita. Kai kuma wannan shine kashedina da kai na ƙarshe. Wallahi idan na ƙara kama ka ka in ci wasu, sai ka bar wannan garejin. Kai Solari!
Uga.
Zo nan. Da kai da shi kuka gyaran waccan motar?
A oga, shi kaɗai ikwa kyariyarsa.
Ok, haka zaka ce ni kaɗai ne kwa kyariyata?
To zan ji tsoron ka ne in ki faɗar gaskiya? Oga, shi kaɗai ya yi aikinsa, amma na san ko me da me.
To yanzu ka karɓi mukullin, ka je ka kwance duk abubuwan da ya sa mata, a cire su. Zan baka kuɗi ka siyo sababbi sai a sa mata.
To shikenan oga.
To Sadiya, ku samu guri ku zauna. In kuma za ku je ku dawo to.
A'a, za mu tsaya a gyara. Na gode.
To ba matsala.
Malam, sai a gyara hali ko?
Kai kuma ka zo, ina son ganin ka, za mu yi magana.
Wallahi munafiki bai ji daɗin halinsa ba, wallahi ka canza hali.
Kada Allah gafara can, akwai babban munafiki sama da wanda aka amincewa ya ayinci. Kai dai ka canza rayuwarka, in ba haka ba wallahi duniya sai ta bi da kai. Muna nan za ka yi magaribar jaki.
Ga ka fari amma zuciyarka baka.
Mahaifinki ya ce idan kika zo da takardun makaranta zai ɗauke ki a babban ma'aikata. Wani ma zan so haka.
Ina da takardun makaranta masu inganci, zan bayar zuwa gare shi.
To amma wani irin ofis zaki nema?
Ofis ɗin da Umar Hashim ya bari.
Matsayin chief accountant kenan?
Zan fi bayar da gudunmawa a nan. Ina da yaƙini zan fi Umar Hashim tsauri da kuma bin ƙwaƙwafi akan dukiyar mahaifina.
Wato idan na fahimce ki, za ki ɗora kenan daga inda Umar Hashim ya tsaya.
Na fahimci Umar Hashim yana da sauƙi saboda gudun da husuma. Ni kuma zan bankaɗo duka wata ɓarna wadda su Jibrin suka yi. Ke ba ma Jibrin ba, da dukkanin wata ɓarna wacce aka taɓa yin ta a cikin wannan ma'aikata. Tun daga farkon kafata har zuwa yanzu.
Eh, gaskiya hakan yana da kyau sosai. To lallai lokaci zai ƙure, ba zan taɓa bari mu yi magariban jaki ba. Ya kamata a ce Iro mai gyaran motan ya ƙara zuwa haka.
Izar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa.
Ruki, na kira ki ɗazu baki ɗaga ba.
Ban gani bane, wayar tana cikin jaka, sai yanzu naga kiran naka. Ya ake ciki?
Mun yi magana da ke jiya, amma al'amari ya canza yau fa.
To yanzu yaya abin zai kasance?
Gobe ko jibi insha Allah za mu samar da makarantar tsangaya da.
Ke kuma ki yi ƙoƙari ki gaya.
Shi wannan Aliyun naki za a je can tsangayar a ɗauko shi, saboda za a tura da Malam Sale saƙon. Za a sanar da shi akan an gano inda wannan malamin yake wanda ya tsinci Aliyu. Amma kin san fa wajibi ne fa ya zamto shi wannan Aliyun naki yana da ilimin Alkur'ani ba, don ya zamto zai dinga jan aya da fassarawa, shine zai tabbatar da Aliyu ne. Kuma ki gaya masa ya zamto yana da ji da kansa, watan ya zamto yana da izza sosai. Kin san wannan ita ce ɗabi'ar gidan mai girma Matawalle.
To shikenan Iro, kada ka damu. Daman ku muke jira, kuma duk abin da ka lissafa haka za a yi. Zan yi ƙoƙarin kiyayewa. To sai na ji ka.
To shikenan, na gode sosai. Yawwa, ka ji aikin hankali Ruki. Haba, har na ji dama dama ma.
Wa ya dace wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita Izzar So duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba. Iza ba ta sanya biyayya in ba so za.
Hajiya. Ya na ganki kun fita ku biyu kuma kin daki kaɗai?
Eh wallahi jiranta ake yi, shine na sa ta a daidaita.
In banda abinta ai da ta tsaya tunda na kusa ƙarasa.
Ba damuwa, sauri take yi.
Amma fa mai gyaran nan ya cuce ki, saboda wallahi ya cire miki abubuwa masu kyau kuma ya sa miki marasa kyau.
Banda na cikin motan ma?
Ƙwarai kuwa, amma kar ki damu. Yanzu insha Allah zan gyara miki.
Gaskiya dai na gode sosai.
Amma na san da kin san da ni ba za ki bashi ba ko?
Amma ai kuna tare lokacin da na kawo ko?
To ai kin ga lokacin ba mu saba ba, amma yanzu kuma gashi mun saba.
Ba damuwa.
To amma yanzu ki kwantar da hankalinki. Duk ran da motar ki ta lalace har gida zan zo in gyara miki.
To shikenan, ba damuwa.
Amma yanzu za ki bani lambar wayar ki ko?
Ok, to shikenan, ka gama sai ka karɓa.
Wa ya dace wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita Izzar So duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya
Darko na ya kama kuciya, shi sa cuta ba daɗi, da ba shi zai samu wannan kayan ba.
Ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba. Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Halo?
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Kai ne muke waya da kai zan zo gyara man mota?
Ni ne. Haba abokina, tun ɗazu dan Allah.
Ka yi haƙuri, wallahi aiki nake, mai gidan na ya turo ni ne, ka yi haƙuri.
Ni ba kaina nake ji ba, ina tare da matan mai gidana shi yasa.
Yanzu dai ko duk matsalar ta ƙare, yanzu menene matsalar?
Muna cikin tafiya ko muka ji ta ɗauke wuta ne fakin.
To kwantar da hankalinka, insha Allah yanzu za a gyara.
Yawwa, bismillah.
Suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Malam Aminu.
Hajiya Hafsa.
Ya gajiya, ya aiki?
Alhamdulillah.
Da fata dai an gama min gyara na.
Aiki kuma ke da nace miki kwana 3, ya za ki zo yau?
Wallahi gaba ɗaya na manta ne.
Kin ga motar ki can an wargaje ta. Ana kan aikin ta. Eh.
Bari in je in ɗan duba.
To je ki duba ta.
Wa ya dace wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita Izzar So duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba. Mai so ba.
Wa nake gani kamar Sadiya?
In ba shi
Hafsa.
Sadiya. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina kika shiga kwana da yawa haka?
Wallahi abubuwa ne kawai suka yawa.
Sadiya, ikon Allah. Amma lafiya na ganki a nan?
Eh wallahi mota ta ce na kawo gyara.
Oke, ita ce wannan? Wallahi ni ma an gaya miki nawa na zo. An sa ashe ma lokacin da suka bani bai kai ba na zo tsaban na gaji.
Kin kagu kenan.
Wallahi kin Ya garin?
Zauna. Wallahi alhamdulillah.
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai.
Waya, ka gano abin da yake damun mota?
Eh wallahi, na gano matsalar, amma insha Allah yanzu za a magance ta.
To shikenan.
Allah ya sa harkar nan ce dai ta faɗa.
Kamar kuwa ka sani mun yi waya da Iro yanzu. Kuma ya gaya min cewa nan da gobe zuwa jibi komai zai kammala. Don an samar da tsangayar ƙarya wacce za a je a ɗauko ka.
Kai, amma hakan yayi min. Tunda muke wannan magana da ke wallahi kullun sai na yi mafarki. Wai gani a cikin wannan daular.
Amma dai ina fatan ka iya karatun Alkur'ani.
Amma me yasa kika yi min wannan tambayar?
Saboda hakan shi zai tabbatar da cewa kai ne Aliyun da ka taso a gurin wannan malamin. Sannan abu na biyu kuma dole ka zama mai izza. Saboda wannan ɗabi'un gidan Matawalle ne haka.
Eh, zan iya wannan. Amma dai na farkon ne da kika faɗa gaskiya shine babu.
Ta, wai kana so ka ce min baka iya karatun Alkur'ani ba?
Ni fa gaskiya tun ina yaro ban tsaya na yi karatu ba. Domin ina gudun makaranta. Haka ne gaskiya bai bani damar na samu karatun Alkur'ani ba. Amma na iya ƙurhu Allahu da Fatiha da Izaja'a. Duk na iya wannan.
To gaskiya ya kamata ka samu wanda ya iya karatun Alkur'ani ya tsaya kusa da kai. Idan ba haka ba za a samu matsala.
Abokina, dan Allah ka bar wannan waya ka zo ƙarasa mana aiki.
Malam kai haƙuri mana, na kusa gamawa. Ruki. Ruki, da Allah bari na ƙarasa wani aiki zan kira ki.
To shikenan.
Gaskiya ko abokina, da ka san wanda na ajiye a ciki, da wannan wayan ma ba za ka yi ta ba, da ka zo ka hanzarta ka ƙarasa mana wannan aiki.
Amma mai gida da ka san wannan wayar daga ina.
Saurara malam, ƙarasa mana aikin tukunna sai ka hau surutun.
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa.
Albishirinku al'ummar duniya.
Cibiyar magani ta Alfa'ida Islamic Medicine Center, muna ba da magani akan dukkan matsalar da ta shafi al'umma.
Ƙarƙashin cibiyar Alfa'ida muna ba da magunguna ingantattu masu tushe da asali.
Kamar cututtukan sanyi mai sa ƙaiƙayin jiki da kurajen gaba da fitan farin ruwa a gaba.
Rikicewar al'ada, ciwon mara da ke damun iyaye mata.
Sanyi mai sa ɗaukewar sha'awa da kankancewar gaba.
Muna ba da maganin matsalolin istimna'i ga waɗanda suke biya wa kansu buƙata. Istimna'i yana hana haihuwa tare da haifar da matsaloli masu yawa.
Ku hanzarta zuwa cibiyar Alfa'ida, za ku samu magani da izinin. Dubunnan al'umma sun karɓi magani daga cibiyar Alfa'ida kuma sun yaba da aikin magani.
Kamar sanyi na infection ko mai sa ƙaiƙayin gaba da ƙuraje ko mai ɗaukewar sha'awa da sanyi mai hana haihuwa.
Rashin kuzari yayin saduwa, saurin inzali da rashin ƙarfi.
Kamar masu fama da cutar hawan jini da matsalar ciwon siga, ciwon hanta da ciwon ƙoda. Cibiyar magani na Alfa'ida ta ƙware wajen haɗa magani ingantattu cikin ilimi.
Duk mai buƙatar magani a duk inda kake a faɗin duniya, za mu tura maka magani har inda kake. Ku kira waɗannan nambobi, za ku same mu a koda yaushe.
Waɗanda suke ƙasashen waje za ku iya ɗaukar waɗannan nambobi domin ku yi mana magana kai tsaye ta WhatsApp.
Za ku same mu a Maiduguri, jikin Open Air Theater, gefen gidan zu.
Albishirinku mutanen garin Gusau, Potiskum da kuma birnin Kebbi, Malam Kabiru Musa Jammaji, marubuci mai kuma shirya fina-finan Turanci a masana'antar Kannywood, ya buɗe muku ajujuwan koyo da kuma gyaran Turanci a garuruwan. Za a riƙa gabatar da waɗannan darussa a ranakun Asabar da kuma Lahadi. Wannan dama ce ga mu matasa, maza da mata, ma'aikata, 'yan kasuwa da kuma ɗalibai. A garin Gusau za a same mu a Kambari Plaza da ke unguwar 'Yar Dole kan titin zuwa gidan gwamnati. A garin Potiskum za a same mu a shago mai kallon layin jujin OC kusa da police station jikin transformer. A birnin Kebbi za a same mu a Sadau Plaza kusa da masallacin Abbas Jiga, Rafin Atiku. A hanzarta zuwa kada fom ya ƙare. Muna buɗewa kullum daga ƙarfe 9 na safe zuwa ƙarfe 6 na yamma. Sai kun zo.
Tun da kika hana ni farin ciki na rashin haifuwa mun ɗa namiji magaji wanda zai gaji uban shi akan harkar business.
Dakata malam.
You can never run away from your destiny because it always teach you.
Bari in gaya miki, a rayuwa ba wanda na tsana, ba na son gani irin ki a rayuwata. Ba na son ki wallahi.
Me kake takama da shi? Kuɗi? To ni ina takama da talauci na.
Fresh Entertainment comes with another complicated mystery. Rayuwar Intisar.
Wai Intisar, wani irin kallo kike mu Hafiz?
Ba ya ka
It is a story of man who take his own daughter into a gambling stage.
Shi ne su ya karsa inda zaka daura auren yarka sai a gidan caca.
A to shi kenan, dinga goya ta a baya. Alhamdulillah. Keep quiet. Babu uban da isa ya raba aure. Adani.
Starring Abdul M. Sharif, Jahil Malami, Ummi Hutu, Husna Annuri, and introducing the youngest actor, Isa Fresh.
Wannan shiri ne wanda za a fara kawo shi 22 ga wannan watan da muke ciki na February, watan ranar Talata kenan. Ku garzaya YouTube channel ɗinmu mai suna Class 5 TV. Ku danna subscribe, sannan kuma ku danna ƙararrawa don samun sababbin shirye-shirye da za mu riga kawo muku.
Rayuwar Intisar coming soon.
Me a cikin nan?
Wannan kuɗi ne naira miliyan 10.
A kan me?
Araban kwaɗo baya hawa sama.
Jikina ya fara tsima.
Amma ai gobe ne zan ɗauki adashi na.
Ba zai taɓa yadda ba.
Ɗauki waya ki buga masa ki ce ya wuce Abbato ya siyo mana madurgujin kansa.
Wayannan kuɗin ai ba su kai kuɗi na ba, ungwana.
Sai ka ce baka san ba, wannan wani irin abu ne haka?
Ko kuma ku ga takardar alƙali daga kotu.
Har za ka ɗauko kafinta ka ce zai zare min kwanan gida?
Ka je ka ɗauko tsani ka zo ka hausa baka ɗaya kwanan nan.
Kawai ka ban haƙina in tafi in koma bakin aiki na.
Kuma wallahi in baka bar ƙofar gidan nan ba sai ne ma sharrin da wallahi sai ka kwana a police station.
To wallahi ba zai taɓa yiwuwa ba.
Sanin kowa ne cewa duk yanda ka kai ga sammako wani a hanya ya kwana. Haka zalika idan lissafin ka nika kayyo ne, to babu yadda za ka yi dibi-dibin irin na masu biri lissafin ya bar shi a baya. Hidaya!
A yau ɗin nan na kashe alaƙan kuma na datse abotar mu.
To menene laifi?
Dama ke canjin suna ne?
Ai a nan Kano da Farida aka sani, a makaranta da can Abuja kuwa da Hidaya kowa ya sani.
Hidaya kuma? Ai sunanta Farida ba Hidaya ba.
Idan baya kusa da ke to ji zai kaman zai mutu.
Subhanallahi.
Kuna da rauni.
Me ya faru zaki ce biki sanni ba?
Don Allah malam, kauce ka ban hanya na wuce ko kuma maka rashin mutunci.
To ai ko yau za ki ga yadda ake rashin mutunci.
A wani lokacin al'umma suna yau kitse kallon rogo ne, haka zalika yaɗi na kan nama ba a iya tambarinsa sai an sa masa kayan gishiri, haka dahuwarsa sai mai iya lissafin dahuwa. Hidaya!
Ni fa sai dai ka nuna min shekaru da daɗewa a duniya, amma ba dai ƙwarewa da iya shirya munafurci ba.
Yanzu yaushe kake so kawai a kaddamar da wannan aiki?
Nan da minti 20.
Ta dagula mana aiki, ni kuma na bada umarnin a kashe ta.
Ku ne ba kwa ganin mu saboda mu so ku gan mu ba.
Bakin rijiya ba gurin wasan yaro ba ne.
Cau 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 Hajjaju.
Intishar Multimedia suka ɗauki don muku wannan katattun shirin mai suna Hidaya. Ɗaukar nauyin shirin Hamisu Ɗanbaiwa, wanda ya shirya shirin Nasir Jangul, wanda ya bada umarni Abdulaziz Sani Madakin Gini. Hidaya.
Ka yi wasa da wuta, ka saurari ran da wuta za ta yi wasa da kai.
Ai ina ganin babu wata halaka tsakanin biri da gada.
Wannan abu fa tamkar mace ce da ciki, ba a san me za ta haifa ba.
Wannan shiri zai fara zo muku ne duk ranar Alhamis misalin ƙarfe 8 na dare. Sai ku subscribe ku danna mana ƙararrawa a channel YouTube ɗinmu mai suna Hujja TV. A nan ne kadai wannan shirin zai dinga zuwa muku.
Hidaya.
Rai dangin gora ne, zamani yayi ne, sutura kuma adon jiki ce. A kamfanin Giya Tudu Universal Concept mun tanadar muku jerin kayayyaki don ku fito ku yi kwalisa tun daga atamfofi, materials, laces, Kampala, shadda gezna, Swiss lace da sauran kayayyaki na gani na faɗa. Muna bayar da sari cikin sauƙi da kuma gwangwaje masu sayan ɗaiɗai. Giya Tudu Universal Concept muna nan a shago mai lamba 10 da kuma 11 Lukoro House da ke Unity Road, Kantin Kwari a Kanon Dabo, Najeriya. Ko a kira mu a lambar waya 09066652362 ko 09135469777. Hakanan ana iya magana da mu don yin sayayya ta online a lambobin da muka ambata, sannan mu aika da kayan har inda ake buƙata ba tare da wani tararrabi ba. Giya Tudu Universal Concept, daga kanmu an yi ƙurin kus.
Tsalle ɗaya ake a faɗa rijiya sai an yi dubu kuma ba a fito ba.
Amma fa na fara sansano nasara. Na kasa fahimtar komai har yanzu. Zan iya sadaukar da raina. Zan iya yin komai don gano inda Suhaila ta shiga.
Ban ga amfanin zama da ke.
Cikin shege, in kin ga za ki iya harka da ni.
Ke mara ki fita daga ido na in rufe.
Daman ka san ta ne?
Wa kenan?
Wacce ta shiga ciki yanzu.
Ta yaya zan san wacce ban ga fuskar kowa ba? Ka kai ta gidan nasu mana.
Mu je mana.
Ki bani dama.
Ai ko da kin haɗa ni da wahala.
Na matu ya ina faman magana da ke kina ji na.
Suhaila tana buƙatar kulawa ta musamman.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yawa yayi Sadiq, ka karɓo mana hoton?
Eh, na karɓo, amma ba zan baki ba.
Saboda me?
Ba za mu aikata mata wani abu da ya wuce na farin ciki.
To yanzu ya za mu yi, mami?
Abin da za mu yi banda.
Idan na fito ƙofar gidan nan na ga kin makale, za ki ga yadda za mu yi da ki.
Ko kina nufin zuciyarki dutse ce da ba za ta adana son wani a cikin?
Yaushe zan kashe ka?
Duk inda za ka je ka ga 'yan ta'adda, ba za ka taɓa ganin ɗan wani babban ɗan siyasa ba, ko wani ɗan babban jami'in gwamnati, ko wani ɗan basaraki, ko wani ɗan attajiri, ko wani ɗan babban malami. Duk sai mu 'ya'yan talakawa.
Jalo Jalo is not a professional kidnapper.
Ni kake gaya wannan maganar, za ka gani.
Da kake cewa kuna garkuwa da mutane nawa akai a garin nan?
So muke mu ga cewa an daƙile duk waɗannan matsaloli, ya Excellency.
Shanu nawa aka shiga rigagen Fulani aka ɗauka? A bayan ƙoƙarin naku, makarantu nawa aka shiga aka ɗibi yaranmu aka tafi da su? A bayan ƙoƙarin naku, fyaɗe nawa aka yi? A bayan ƙoƙarin naku da kuke yi, motoci nawa aka tare aka yi wa fashi da makami a wannan jiha?
Imani ne ya shiga zuciyarka. Prison kenan.
Alhaji.
Fim ɗin Gari Guda ya fito, fim ne mai sabon yanayi da ba a taɓa yin kamar sa ba. Ku latsa link ɗin da ke ƙasa ko sama. Ku neme mu a shafinmu na YouTube da sunan Islamic Film Empire. Idan kun shiga, ku latsa subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawa don samun sanarwar fitan sabbin episodes akai-akai.